Kamar yadda Hausawa suka sha faɗa, an ce komai nisan jifa ƙasa za ta yi.
Haka na ji ana faɗa ni.
Kuma da abin da aka sa wa rana, in dai ga rai ga lafiya, Allah ya da sai an cin mishi.
Da gaske?
Ana sauran wata nawa, sauran shekara nawa, sauran kwanaki nawa, yau dai gashi Allah ya kawo mu. Shi yasa na yau tattaki tun daga Abuja, birnin tarayya, da ni da abokan aiki na muka zo jin ta bakin Hajjiyar da kanta dangane da wannan al'amari da ke faruwa na alkhairi a gare ta, na wannan aure da za a ɗaura mata insha Allah gobe idan Allah ya kai mu. An ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi.
A zahirin gaskiya haka ne.
Ko mene sunan Hajiya?
Sunana na Aisha, wadda aka fi sani da 'yar Fulani.
Haka ne, ya Fulani. Na san suna, amma dan zan so media su sani saboda kowa ya fahimci me ke faruwa.
To ana kira na 'yar Fulani. Ƙawayena suna kira na irin samari idan suka ga Fulani ɗin nan, kin san ana yaudara.
Haka ne.
Eh, sun ɗauka za su yaudari 'yar Fulani.
Eh.
Kawai ni kan da sun fara in saka bidiyo. Kowa ya gama da ganin su.
Haka ne. Haka ne.
Kusa ake faɗi 'yar Fulani wacce ba a yaudara.
Haka ne.
Kin ji dai sunan 'yar Fulani.
To, kuna jin sunan malaman daga bakinta kai tsaye. Allah ya bani iko bacin wahala da maya da invitation da ne ta rubutuwa don in samu ganawa da Hajiya. Sai yau Allah ya nufa. Ko Hajiya za ta gaya mana ɗan takaitaccen tarihin rayuwarta?
Tarihin rayuwa ta gaskiya dai mace ce mai son zama cikin mai son kula.
Kula kamar ya kenan?
Ina son zama kusa da saurayi na koyaushe.
Tafa. Abin duniya da yawa yake.
Fahimci abin da nake.
Zama kusa da saurayinki ko mijinki?
Ba wai ina nufin a'a, yanzu saurayina ne tunda har yanzu ba a kai ni ɗakin sa ba.
Hajjan na so ta gaya mana cewa daman suna keɓewa tun kafin wannan ranar?
Sosai mana, ke baki gani ba?
A'udhu billahi.
Me yasa kina a'udhu billahi? Ai ba a kora honorable a wuri.
To honorable ma kuke ce mishi?
Right honorable wanda tenuwarsa ba ta taɓa ƙarewa sai ranar yawmal ƙiyamati.
A'udhu billahi.
Ranar ce kawai baya da tenuwa.
Iyazun billahi iyaza. Hajjar da haka dai na zo ne roƙo gare ta. To amma akwai 'yan gyararraki da zan yi in har za a anshi gyara na.
Ba na gyara, ba a gyara mu.
A'udhu billahi.
Bisa kanki.
To ba kya da tabi'a mai kyau. Akwai matsala, Hajji. To alhamdulillah Hajji.
Ban samun matsala ba.
Na yadda. Shi yasa zan ɗauko muku hoton daga ƙafafun Hajji. To wannan dai kuna gani jikin Hajji ne. Lalle mun yadda ko makaho ya gani ya yadda ba taɓa samun matsala ba.
Ba na da matsala a rayuwata.
Na amince.
Sai dai matsala a tattare da ni.
Baki da ita.
To alhamdulillah.
Kun tarihin Hajji, ko an haifa Hajjiyar a wani gari?
An haife ni a garin Zamfara, a wani gari da ake kira Gusau, a wani shiya a Gusau, kan wuri.
Haka ne. Hajji ta ɗan ba mu tarihin angon?
Tarihin ango na, to da yake angwayen uku ne suka son kowa a ɗaura aure. Sai dai kuma ango na guda wanda nake so yanzu akwai wani sirri da na hango a tattare da shi. Shi kanshi bana jin ya san sirri.
Haka ne.
Eh?
Ko Hajjiya za ta gaya mana wani irin sirri ne?
Ai Hajiya abin ɓoye ne.
Boye ne?
Eh. Ina jin kunya kira na baki labarin sirri.
Haka nan za ki yi haƙuri.
Yanayin 'ya'yan Hausawa. Da hijab ɗinki har ƙasa.
A kullum mutane suna mamakin yadda ina aiki irin wannan amma ina sa irin wannan kayan.
Kyakkyawa irin ki? Sai ki dinga kashe ma kanki kasuwa.
Kasuwa dai irin taku Hajiya. Allah ya cishe mu.
Irin kasuwan mu akwai kasuwa. To ai ba za ki yi kasuwa ba a haka.
Ba komai, ba matsala insha Allah.
Ba kya jin irin yadda ƙawayenki ke fita?
Allah. Allah zai kawo iri na su same ni.
Ba na jin irin kiɗin ma zai zo.
Saboda wannan matsalai.
Saboda matsalan
Saboda wani zamani ne da Allah ya kawo mu, tsinannen zamani wanda in baka fita tsirara ba maza ba za su yi admiring ɗinka ba har su nemi aurenka.
Sosai a sai
To tur da irin wannan zamani. Mu dai muna cikin masu bin.
Ai ba a haka ba a hijab yake ba. Abin a zuciya yake.
A hijab ɗin ma akwai.
A ina a hijab ba a ganewa.
Subhanallah.
Ba kya ganin yadda 'yan mata irin ko ba ki karatu ba ne?
Gaskiya ban yi karatu ba Allah ya kawo ni wannan matsayin.
Ba na jin kina karatu sosai sosai.
Ba wani karatu ba ne, ke san sa'a ne aikin. Ake ga masu karatu da yawa suna neman, Allah bai ba su ikon samu ba.
Gaskiya kan ki koma makaranta.
To shi kenan, insha Allah, tunda dai ga Allah ya haɗa mu da Hajjiya, na san za ta yi sponsoring ɗin mu kuma makaranta.
Gaskiya kan kyakkyawa irin ki saki dinga sa hijab. To me maza za su gani?
Haka ne.
Sha'awa.
Gaskiya ne.
Allah ma da ya ce cewa ka tashi ya taimake ka, bai ce ki dunkule ba. Idan kika dunkulewa zai ganki ya soki.
Haka ne.
Duk da haka da yake dai ba shi kika shigo ba. Kin san mu muna kishin mata ire-iren mu.
To za ki iya ba shawara mata irin masu sa hijabi shawara?
Zan iya ba su shawara su daina sakawa, lokaci bai yi ba. Akwai lokacin da hijab take da rana, akwai lokacin da ba ta da rana.
Gaskiya ne. Ko Hajji za ta gaya mana me qualification ɗinta? Da inda ta yi makaranta?
Sai na yi makaranta ne a ba dai karatu nake zo ki nema ba, kin zo ki nemi
Magana auren ki, haka ne ranke daɗe.
Ba na son tambaya fa, ni ba na so.
To ki yi haƙuri, Hajji.
Farida, ki kawo min tattalin ɗin nan ki da diluting ɗinta.
Hajjiya, kina shan tattalin ne?
Komai ina sha.
Kina nufin kina cin roti?
Ba abin da ba na ci.
Hajjiya na nufin tana cin koken kenan?
Ba ki gani ba?
Subhanallahi.
A bisa kanki, kada ki ƙara ce min subhanallahi.
Yar maye kenan.
Na ci uwar ƴan maye. Ƴan maye ƙananan yara ne.
Kai, subhanallahi.
Kada ki ƙara cewa subhanallahi.
Labaran duniya na to very good. Very good. Very, very good. Ah, wonderful. Very beautiful girl like you, amma kin kashe kanki.
No, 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 kada ki sake ki ƙara cewa na kashe kaina.
Ko friends ɗinku haka kuke wajen shaye-shaye ma?
Haka muke yi.
A'a, waje za ta gaya mana.
Sanatoci ke ganin mu suna liƙe da gwamnoni su ganin mu suna liƙe. Muna faɗin ba ma so, ba ma so.
Wai Hajja, bacin wannan sanatan da zaki aura, kina nufin akwai wasu sanatocin ne?
Sanata akwai sanata na Bayelsa guda biyu ɗin nan. Akwai na Umuahia.
Na'am.
Idan aka dawo arewa, akwai na Zamfara State, akwai Katsina State, Kano State, Yobe, Adamawa, Bauchi, Kebbi, da duk sauran, saboda ba na kula su irin inda ya gane.
Na'am. Na'am. Yes. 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 To amma Hajiya, ban sani ba ko ƙaryan jarida ne.
Eh.
Na ji an ce ke da wata ƙawarki kuna hulɗa da manyan gwamnonin ƙasar nan, wai gaskiya ne?
Tabbas, ke kin ga alama.
Haka ne. Ita ƙawarkin ban ganta ba.
Ƙawata gaskiya ba ta ita ba ta irin sauraron irin ku.
Oho.
Ni ce mai sauƙin kai.
Ke ita ba ta sauraron 'yan jarida.
Saboda babban yarinya ce, ba ta son surutu.
Ba ta sauraron jarida.
Ba ta sauraron jarida. Sai dai ni in je in sauraron mata.
Mene sunan ƙawar taki?
Sunanta Hajiya Zainab.
A'a.
Haka.
Ita kuma daga ina?
Ita kuma daga Soso.
Oh yeah. To, alhamdulillah.
Kuma ki ji inda Allah ya jarabce ta, sai Allah ya jarabce ta da son wani malami. Wannan wanda ake yi a azumi.
Tafsir.
Tafsir ne sunan shi irin.
Wani malami kenan? Shi manyan malaman Najeriya ne? Malam Giro Argungu ko Malam Kabiru Gombe?
Eh, ina ga ɗan Gomben nan ne.
Tana son shi.
Tana son shi. Tana ɓata min rai.
Ke ba kya so ta so shi?
Malami za ka ci zaha ne?
Ayya. Ba a nan take ba, amma malamin fa yana da kuɗi sosai.
Na mu ba ma harka da kuɗi, saboda kuɗin ka ba zai tsone mana ido ba, dan mun zauna da wa'anda suna buɗe baki kuɗi na fitowa.
Ƙwarai, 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 haka ne. To ita ƙawar taki, ita kuma malamin, to malamin ko ya san da ita?
Ya san da ita mana, ni ke yana waya, suna waya, suna shi yayi sa'a ya an kai irin manyan yara.
Shi Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe kenan.
Eh, shi ne fa, haka ne.
Okay. And then the last question, ko in ce second to the last, shine da Allah Hajjiya ta ba mu labarin ko samari nawa ta taɓa yi a rayuwa?
A gaskiya ina da samari da yawa. Labarin yana da tsawo.
Haka ne.
A halin da nake ciki, wani gwamna na taɓa haɗuwa da shi.
Eh.
Da halin da kika tsinci kaina shi ya saka ni.
Subhanallah.
Na ɗaya dai ni ban taɓa cin ko goro ba a miyan maye, Allah ya sani. Ban taɓa shan giya ba.
Haka ne.
Allah ya sani. Ban taɓa wani shashanci ba.
Haka ne.
Amma dai Mamata ta bani tarbiyya fiye da shekara 20 da babana cikin minti 20 ya canza mana tsarin rayuwa.
Kai, amma wannan gwamna yana tare da fushin Allah. Ko za ki gaya mana kowane gwamna ne?
Zan gaya muku wani gwamna ne.
Wani gwamna ne, Hajiya?
Sib da yanzu sanata ne ma. Ya yi shekara 8 yana gwamna, yanzu ya dawo.
Senate.
Kuma ma ina da yaro da shi.
Oh, to kun haihu kenan. Ashe Hajiya ba virgin bace.
Eh, amma ai ba a ɗaura aure ba.
Ina nufin Hajiyar dama takan ɗan bi maza.
Kin ban dariya.
Dole in yi dariya.
Ashe kalmar biyan maza abu ce mai kyau.
Tau.
Ai bin maza. Mace da ta isa.
Haka ne, haka ne.
Za ta bi namiji. Ta zo ta faɗi ta bi namiji, ta aihu tare da namiji, ta ce ta aihu tare da namiji. Wacce ta isa ita za ta yi haka.
Yanzu kina da yaro da wannan sanata kenan?
Eh?
Wani sanata kenan?
Sunan shi saboda ba na son irin ana damun sa.
To amma Hajiya, kin san kina mistakes?
Mistake na ne.
Saboda Allah fa bai ma ce kada ku yi zina ba.
Eh, wala ta ƙara zina, tabbas. Na san haka.
An gaya mun da ke da ƙawanki malamai ne sosai.
Tabbas.
Amma kun sani kuke take sani?
Sosai mun sani, zan iya.
Kina tunawa da hadisin Annabi kuwa wanda yake ce wai wailul liman ya'lamu summa lam ya'mal?
Na san haka, ɓoye Allah. Ba
Tir da wanda suka sani kuma suka take.
Ba sashen hadisi na tambaye ki ba.
Fa Allahu akbar, Allah mai halitta. Shi yasa Allah ya gidan wuta ya gidan aljanna. Amma Hajiya, ya kamata a ce naman kin nan ba na wuta ba ne ba. Amma To Hajiya, kina manyan zunuban.
Ai na ran aljanna aka yi shi. Ba ki da labarin zan shiga aljanna da rahama da ceto na Ubangiji?
Haka ne. To amma ai you are so arrogant. Ba kya ma da na sanin rayuwar da kike ciki.
Ban taɓa da na sani ba tun da uwata ta haife ni. Kawo ni.
Ku kuma haka Allah ya halice ku 'yan iska ne da ke da ƙawarki.
Eh to wallahi mu kalmar nan ta 'yan iska tana bala'in yi min daɗi.
In aka ce raki da ita.
In aka kira ni da ita sai in ji kamar an gafarta mu.
Allahu akbar.
Da ki ce min
Salaha.
Ƙara ki ce min 'yan iska.
Good. Very, very good.
Ɗan iska abu mai kyau ne fa.
Yes.
Mu ne irin Hausa ba ma ganewa. Kin gane ko? Ba ma ganewa. Shrat, ka kawo min tocilin ɗin nan fa.
Amma Hajja, aikin mai na buƙatar concentration, bai kamata muna miki tambayoyi kina shaye-shaye ba, dan kar ki zo ki ba mu wrong amsoshin da muke tambaye.
Na isa na in shaye-shaye. Ko a gaban wani a Najeriya nan zan iya sha abin da.
Hajja, kin san aikin mu fa muna tunkaran har shugabannin ƙasa mu tambaye su abubuwan da muke so, ba lalle ke.
Samun kai ko Obama za ki je ki tambaya mutsa da kici.
Gaskiya ne. Labaran da ake ba mu kanki na fara yadda. Haka ne.
Da ba mu ki yadda ba?
Da na ga kaman ban yadda ba, amma yanzu gaskiya ina yadda.
Me yasa mutane ke ganin fuska na nan take su ce miki kirki ce?
Akwai kuma matsala.
Akwai matsala.
Bai kamata a kira ki ta kirki ba.
A'a, ba kyau haka.
Tau.
Ba ta min tsari.
Ko Hajja za ta gaya mana ita wata yare ce?
Gaskiya ni ba Fulatana ce, Hausa Fulani.
Uwa da uba?
A ubana Bahaushe ne, mama ta ba Fulatana ce, ba ta ma jan Hausa.
Allahu akbar. Amma na san Fulani da kunya. Kuma ni tun da nake ban taɓa ganin ba Fulatanan da ke iya fita da wannan yanayin shigan ba.
Ai mu shanun mu mun riga da mun kora su.
Ok, irin Fulani nan da sun fanɗare.
Eh, na baro riga.
Ke kaɗai ce a familin ku kika zama haka ko dukan ku ne?
Gaskiya ni ɗaya ce na zama ta ƙwarai a family ɗin.
Ta ƙwarai kamar ya? A haka ke ce ta ƙwaran familin ku?
Sosai mana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ki ƙara.
Subhanallahi. Wani irin muzantaccen family ne haka a ce ke ce ta ƙwarai a yanda nake ganin ki?
Subhanallahi azum, kada ki ƙara.
To, jama'a dai kuna jan fira da muke ɗaukowa kai tsaye daga gidan Sanata